Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ni to ni zan tafi.
Ban gane za ka wuce ba, ina kuɗin cefa ne?
Haka ne. Wallahi kuma ban tashi da kuɗi ba. In ganta 500 ce.
Kai ka san wannan. Wallahi baran karɓi 500 ba, 500 ne kuɗin cefa ne?
Haba uwa ne. Ki fa kika ce da safen nan shinkafa da wake da mai da yaji.
Cika min kuɗin cefa ne ka bani, ba zan karɓa ba.
To ina laifin 500 saboda Allah, ina da shinkafa a gidan nan, ina da waken nan. Gawayi fa za a siya da man gyaɗa.
Ka mai da mu gidadawa ko? Za mu dafa shinkafa da wake da mai da yaji, ba za mu yanka salat, tumatus, kokomba ba ko? Haka da mu ci. To sai ka cika, baran karɓa ba. Barin gaya maka.
Wala wani gidan fa ba a samu wannan ɗin ba.
Kai ka san wannan.
To kin ga, dan Allah ki karɓi wannan ai manage. Ba kullum ake kwana a gado ba, in Allah ya so gobe sai in ba da. Ai ni bana wasa da cefane a gidana.
Naji, amma kuma war ka sani. Ko ɗanɗano ba za ka yi a cikin abincin nan ba, daga ni sai ita za mu ci.
In kawo abincin da kuɗin cefane ba za a bani in ci ba?
Ƙwarai da gaske, kar ka sa rai ba rabanka jiki, bari in gaya maka.
To saboda me?
Ba dai rabanka, ka yadda ko baka yadda ba kuma baka yadda ba ga kuɗinka.
Zan karɓa ba, kada Allah ya kama ni da banci da ku.
To, eh, je ka.
Ku dai ku sani Allah zai kama ku da ba ku bani ba.
Mm.
Umma, ni kwan tambaye ki mun dan Allah. Wai me yake sawa kullum ke da Abba sai kun yi faɗa?
Me yasa kika min wannan tambaya?
Eh, kawai na tambaye ki ne don nima idan aka mun aure in san yadda zan zama da nawa mijin.
Kada ki damu da wannan yarinya. Mazan yanzu ba sai kin iya tsara magana ba, in dai har kika iya karɓar kuɗin cefane a gurinsu shikenan.
To, amma ni Umma ai ƙawata ne sai bace mun tai. Shi miji sai ana mai ladabi da biyayya. Saboda ba wai karɓar kuɗi ba ne kawai shine zaman aure.
Taɓi, ai mazan da ne, ba mazan yanzu ba. Ai yanzu in kika ce za ki yi ladabi da biyayya, to gaskiya ba za ki kai labari ba.
Ni kuma kin ga gashi Umma Aliyu ne yake zuwa gurina, shi kuma ko ba shi da kuɗi, ba shi da ko sisi.
Sai ke maneji da shi kan mai kuɗin ya fito, don shi kan ba mijin aure ba ne.
Huh, am. Ka ce kai ne.
Daga ina? Eh mana, daga ina ka sweetheart?
Umma ce ta aike ni siyan kayan miya.
Kayan miya.
Mm.
Kice siyan burodi ya kama ni kenan. Tunda dabge za a mana.
Kai ka ji ka da neman rigima. Waye gaya maka wani dabge za a yi? Miya za a yi mana.
Ai dole in faɗa haka. Yanzu ma duk ba wannan ba ko? Mu je raka ki saboda kar a ga kin daɗe a gida ko?
Ai ba za a yi haka ba. Ya za in maida ka bayan katse maka hanzari bayan nan ban san inda za ka je ba. Kawai ka bar ni zan je.
Amma dai kin san duk inda zani ai bai kai ki muhimmanci ba ko?
Ko?
Eh mana, ke kin san haka ne.
Haka dai ka ce.
Haka ne ma.
To shi kenan na yadda.
Kawai riƙe.
Na gode ku.
Kya shiga tunda na rako ki ko?
Ai sai dai ka tafi ka bar ni a nan gurin ka rako ni har ƙofar gida, sannan kuma sai na shiga gida za ka tafi. Sai dai kai ka tafi in ga tafiyan ka tukuna sai in shiga gida.
To shikenan sweetheart. Ba damu.
Yara ka tafi baka wani ba ta komai ba.
Dama a hanya muka haɗu da ta kuma bata ce min akwai wani buƙata a cikin gidan.
Ai ba haka ake ba, rayuwar yau ina ai kowa ya santa, ba ta wani abu. Ba ta manakar a wani shata masilla. Ka ƙirga ba ba ni, ba ni. Zo mu tafi. Na ƙirga maka ko?
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. To kin gansu. Dududu kuɗin fanshan 12,000. Kuma yau 7 ga wata, tun da wata ya ƙare ya kamata a ce a ba mu. Amma sai yau aka ce an samu wannan kuɗin. Wa Allah mutum ya ƙara aikin gwamnati ma ya dawo ya zama bawa. Biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wannan kuɗin masara. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wannan a auno shinkafa. Wannan nan ina da nawa ma waccan ke bi na?
Ɗari kace a nan kuɗin in ba ta 600 ta 400 ya rage na kace.
To 400 ki ba Alawiya ta sai ɗan wani abu. Ke kuma ki riƙe wannan ₦1,000 ke ma ki saka a aljihunki. Wannan ₦1,000 yau ai ce fa nan yau. Ni na haƙura, gobe in Allah da Allah zai kawo yadda za a yi.
To ba haka na tsara ba.
Me kika tsara?
Tsaya ka ga. Kaga wannan 4,000. Yarinyar da za ta sai kayan kwalliya ba ta da shi duk ya ƙare. Kaga wannan 3,000 ana bin ka bashi.
Ka sani sarai. Ko? To. Wannan 3,000 kuma ba na zauna ban da ko sisi a hannuna ba. Ko? To. Wannan 2,000 zan yi cefanen yau. Kai kuma 1,000 nan. Ka riƙe a hannunka, kaga ba na baka ba kuɗi.
To, raskwana uwar lissafi. Ke kuma haka naki lissafin ya zo miki. Ke da yake baki da kan gado. Ke da duk lissafin duniya baki taɓa zama kika yi natsuwa kika yi na kirki ba. A ce muna fama da abin da za a ci a gidan nan, Allah ya kawo abin da za a sai abincin. A'a, maimakon a yi lissafa abin da duk da fa ban kawo kuɗin cefa ne ba gidan nan ba zan iya bacci ba. Kin dinga tsalle kina tijara kenan kamar wata ƙaramar yarinya. Kullum ni da ke nan makwabta sai dai an riƙa jin murya ta ni da ke.
To ba haka tsari na yake ba. Ai kuɗin abinci kullum kake fita kake nemo shi. Kai fa ino ba a wanyewa da kai lafiya. Ba a wanyewa da kai lafiya. Wani irin magana zaka faɗa zan zauna ban da ko sisi ne?
Allah, Allah na gode maka, Allah ka yaye mana wahala. Ni fa ban yarda da wannan lissafin ba, kuɗi na zaki bani kin ji.
Ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba. Kai ta hayaniyar ka ni dai kaga tafiya ta.
Allah ya isa. Ai ke ban ma fa yarda ba. Tun da kika ga kin kumbura, ai ba kumburin Allah da Annabi ba ne. Allah ya isa, ban yafe ba. A ce ni shikenan kullum ke, wallahi ban ma yarda ba wallahi. Wallahi sai an yi duk bala'in da za a yi sai kin bani.
Ba za ka bari ba?
Ki saka mu to ki ban kuɗi na.
Akan me ran baka?
Wallahi baki isa ba sai kin Kika buga?
Ba zan baka ba. Eh, An dake ka.
Ki ƙara duka na. Ki bani kuɗi na.
Kin san Allah? Ina ruwanki da wata soyayyar shi? Ai soyayyarsa abin hannun shi. Kin gane? Kina wani rangwada, kina wani kalaman soyayya. Ruwanki, ki samu abin hannunsa, ya daɗe bai so ki ba.
Amma ni dai Umma abin da nake gani, me zai hana kawai mu nemi sana'a? Amma ki ce a hannun samari kawai za mu samu kuɗi Umma mu tara?
Ai ke ce jarin. Ki rinka mai kalaman soyayya, rabin raina, ko cikin bacci na kai nake tunawa, ko sallah nake kai nake tunawa.
Ah, Umma hasala fa kika ce.
Ah, ke ba ki san ma soyayyar ba ashe. Kina yi kina kakkashe ido.
Allah Umma.
Allah.
Kai. Gaskiya Umma. Da dai mun canza shawara ko? Gaskiya mun canza shawara Umma, amma dai ai ba zai a ce wai a hannun samari za mu na tara kuɗi ba Umma. Ba za su ba mu ba ko kuwa?
A'a, wannan ita ce shawara. Wannan ce bullalliyar shawara an gaya miki.
Shikenan. Zan gwada.
Wa, inda nake so ki kira to ga da jari.
Sweet, ina wuni?
Lafiya.
Ya kake?
Lafiya lau. Alawiya, yau farin ciki ake ne haka?
Gaskiya ne kam. Yau tun da na tashi tun safe, kawai da soyayyanka na tashi. Duk wanda na gani sai in ga kamar kai ne. Duk muryar wanda na ji sai in ji kamar muryanka.
Gaskiya ina matuƙar farin ciki da godiya ta yadda kike nuna min soyayya. Duk da dai na san soyayyar da nake nuna miki ba lallai ba ne a ce kina nuna min farin ciki.
Wa ya faɗa maka? Ni na fi son ka ne nake gani fiye da yadda kake so.
Allah.
Kwarai mako. Ni fa ji nake kamar haɗe ka.
Haɗewa kuma?
Eh mana. Dama ina so da in tambaye ka wani abu kan.
Kar ki damu, tambaye ni ko me?
To dama ina so ka bani 2,000 ne? Ina so zan je in siyo kayan kwalliya. Don in ci gaba da maka kwalliya.
Nawa? 2,000?
Na ga ka yi shiru.
A ba komai. Kawai na sake dawowa insha Allah zan zo miki da shi.
To, na gode.
Je ki gida, ba damuwa.
To shikenan, na gode.
Ka ji ba, wai 2,000.
Ita duniya tana ke biyar ta 'yan mata.
Ai, gaya miki kuma abin da kika ce na sai da
Dan Allah. Har wannan fari da idon da nake.
Ai komai sai da Umma.
Ni dai kin yi.
Kin san menene? Ina zuwa Umma sai ce mini, "Sweetheart, ina wuni?" Kin san me da rikici?
Ai na riga na ɗau hanya umma.
A'a. Ina haife ki.
Ai har 2000 na tafi shi. Ya ce ya dawo zai kawo.
Ni bari ki jin gaya miki. Ba ƙaramin samari na tara ba. Allah. Babanki ma dai kawai dai kaddara ne yasa babanmu ne ya dage sai na aure shi. Gashi gurgu da shi. Shi sa nake kasa shi.
Allah umma.
Allah.
Kice kin yi sharabi. Ai yasa ne zaki
Nake soya mai aya a hannu.
Eh wala. Kuma bari in shiga ɗaki.
To shi kenan.
Ka ji ba tsoro na mutum.
Abokina akwai matsala fa babba.
To baka faɗa min matsalan ba, ta yara yi na sani?
Wallahi halayen Alawiya ne gaba ɗaya ya canza. Na rasa me yake damunta, duk wani halayenta na kirki ta canja shi.
To amma anya kana tunani ba ƙawayenta ba ne suke hure mata kunne?
Ba daga ƙawayenta ba ne. Ina ganin matsalan kamar daga mahaifiyarta ne. Saboda rannan fa muna hira da ita a ƙofar gida. Kawai mahaifiyar nan na fitowa ta ci kuɗi a hannuna.
Kai? Sai ka ce muna kudu.
Ko a kudu ne ai suna yin abinsu da ladabi da biyayya. Kawai dai ina ga tsarinta ne haka. Kawai dai abin da nake nema shine a wajenka me mafita?
Kawai addu'a za ka yi ta yi kawai Allah ya cire maka santa a cikin zuciyarka.
Gaskiya baran iya rabuwa da ita ba saboda Alawiya tana sona. Kawai matsalan daga mahaifiyarta ne. Ni yanzu ma fa haka yunwa nake ji. Kawai mu je kawai.
A'a, ƙawata. Wai tambaye ki, ya bayanin Ashir ne?
Ah, ai ni mancewa ma na yi ban gaya miki ba. Ai sun kawo kuɗin aure gidan mota uku ma kacal aka sa.
Allah.
Wallahi.
Ke girman Allah.
Wallahi ƙawata.
Kice ƙawata kin kusan zama amarya.
To ke tsaya nan, kin tsaya kina ruwan ido, ke ne nan yau ke ne can. Ke ki tsaya a nan.
Allah. Oh, ni za ki gama wannan magana? To ai babu mai ciki gorin aihuwa, barin ga miki ni ma kwanan nan Allah da za a kawo kuɗi na sai ki ji ana batun aure.
Allah ya sa.
Ya aka yi?
Ni ko ya zancen Aliyu ne?
Ke rabu da shi.
Ban gane in rabu da shi ba, wani abu ya faru a tsakaninku ne?
Ƙawata, ba zan iya rayuwa tare da Aliyu ba ne ba. Aliyu mugun marowaci ne. Mai hannun 'yan dambe, mai hannun 'yan jarirai. Ba a cin kuɗin Aliyu ƙawata. Ya za a ce rayuwa za ta yi da haka da saurayi? Ba zai iya ɗauke miki hidima ba, ɗan ankon nan, ɗan shopping ɗin nan, kayan kwalliya duk ba zai iya miki ba. Kullum shi babu, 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 ya kace shi ɗora babu, ya haifi babu, ko ɓeran masallaci ne shi ai ba zai na gaya min irin wannan babu babu. Ki san menene? Ni ma so nake kwanan nan in samu, kin gane ai.
Kai ƙawata, ki dinga gode wa Allah. Ke in kina son shi ina ruwanki da abin hannun shi, ba dai kina son sa ba?
Ke me yasa baki je kin yi soyayya da shi ba?
Ha ba Allah ya kiyaye. Ta za in yi soyayya da saurayin ƙawata?
Amma ki sani ba zan iya rayuwa da mutumin da kullum zai ce shi ba shi da shi ba. So nake ni ma in samu wani mai dan danshi danshi, mai dan mai kwai, kin gane? Ni ma dan jingina.
Kin san fa ke ba ƙawa ce a wajena ba, tamkar ƴar uwata na ɗauke ki. Don haka ni zan baki shawara duk inda zaki kar ki kuskura ki rabu da Aliyu.
Ko?
Saboda Aliyu mutumin kirki ne. Au.
Gaskiya ne. Ki san menene?
A'a.
Ka san abu ne na kai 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 abokina, ka ga wasu kaji. Ka ga wasu.
Subhanallah, wa'annan ai kalan figewa ne.
Ah,
Mata, ji mana. Mata, ku tsaya mana, ana muku magana.
Lafiya malam, daga ganin mutane kawai za ka tare su ba sallama ba komai, ko baka iya ba?
In ba muku sallama ba shikenan ba za ku kula ni ba.
salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawwa bawan Allah. Kai na ga kamar ka ɗan fi shi hankali. Dan haka kai masa magana kai ya ƙara tare mutane a bakin titi. Ko ya ga mu mun mai kalan irin mutanen da zai tare mu a bakin titi. In ya damu ya magana da mu ba sai ya je ya nemi gidanmu ba.
Oh, haka ne fa.
Na yi kuskure ban muku sallama ba. Normal ne. Salamu alaikum. Shayin da yake.
Ah,
Amma dai 'yan mata kun yi kyau fa.
gaskiya sun yi kyau don sun ba da asalin irin siffa da ake so, ko ba gaskiya ba? Amma na ga kamar wannan ƙawar tata ba ta so su ci arziki, na kamar da tsiya a tattare da ita.
Me yasa na ga kamar ƙawarki kamar ba ta so ta ci arziki ta bar shi a inda yake ne?
Ai wallahi ni ba tsiya a tattare da ni. Ƙara cewa akwai tsiya a tattare da ni.
Ƙawata, wani yaushe za ki kawo min ankon ne?
Ƙawata kenan, kar ki damu, zan kawo miki. Ni wa'annan mutanen ma duk sun bi sun rikita ni. Ƙawata, dan Allah dan Annabi kar ki saka min kar ki kuskura ki bi su.
Ai ke ma kin san cewa ba zan bi su.
Ita duniya suna ke biya ta ‘yan mata. In baka santa ba za ta wuce ta kasa maka gata. Ashe rayuwa.
Baby, fushi fa baya miki kyau fa. Idan kika ɓata rai sai in ga kin yi, kin gane, sai ki wani yi muni kawai.
Gaskiya abokina, kai babba ne, kai tilo ne Allah.
Ni ɗaya ne tilo.
Wallahi kai ɗaya ne.
Gidan nasa na gani babu laifi, amma gaskiya yana buƙatar filasta fa.
Kai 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 kai, wannan gidan nasu ai kabin biskit kenan.
Eh baby.
Allah, wallahi tallahi.
Allah. Allah da ke ganin ba sai an kawo tifa ba, nake ganin da hannu za a rushe.
Da hannu za a rushe shi ai.
Eh baby, kar ki damu, lokacin da na ɗauke ki a mota gabaki ɗaya normal ne, ban ga kina ɓata rai ba.
Eh,
Amma yanzu gaba ɗaya sai na ga kina ɓata rai, me a wajen?
aboki mana, ka san dalilin da yasa take ɓata rai?
A normal ne.
Ai gidan nan da ta kawo mu shine abin kuma ya fara ɓata mata rai.
Eh. Saboda mun ganta a titi abin ba haka ba.
A titi ba to ka gani?
To amma abin da yake faruwa yanzu, idan ta ƙi ko ta ce za ta wulaƙanta mu, babanta na fitowa ya ga ya tsuguna ya ce "Chilling boy, how far now?"
Shi na gani ai.
Allah ya sauke ubana ya tsuguna maka. Ubana ne zai tsuguna maka?
Wato dai kin fi so dai a babba ba a yadda yake. Eh?
Dala malam dakata, ka je ka samu matsiyaciya can irin ka ba ni ba. Ka gane?
A gidan uban wa zai je ya samo bayan gaki? Ke ina ta nuna miki haske kin ki gane?
Dala wannan fa wace ce haka ne?
Ni mamanta ce.
Ha, normal mama, normal mama. Amma kin gane normal fa mama, kin san ba zan iya tsuguna ba ba.
A kada ba ma sai ka
Ba sai na tsuguna ba, ko ka ga sadakar zamani ba ruwan da tsuguna. Kin burge ni fa. Gaskiya babu yadda kika dan kin gane aka ce gashi nan sai ta zama sadaka kuma ta zamani.
Akwai cilin kuma ba.
A ya kamata in dan agaza, ya kamata a bata wani abu.
Eh, eh, ya kamata.
Yaro, me sunanka?
Sunana Chilling Boy.
Chilling boy.
Charlie?
Chilling
Chi Lin
Boy.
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 Yawa normal ne. Bari a ɗan agaza mata saboda ai wannan tsohuwa ta yi ƙoƙari, kai ma yau, kai ma yau zan ganka.
Eh, aka za mata, ai, kai ta yi ƙoƙari sosai.
Bari in ƙirga miki ko? Ga guda nawa. Ok, za ki ƙirga a ciki. Normal ne, ki ƙirga a ciki.
Ba ce.
Normal da irin iyayen da nake so kenan.
Wala, gaskiya ne babban yana.
Kai ma shi mu shiga mota sai in cilla. Samun glass ɗin.
Ƙarshe sai na dama ta bi tubalin rayuwa ne. Wayo rayuwa, wannan duniya, wannan rayuwa. Ita duniya Sannan ke biya ta 'yan mata.
Ya na ga kina rubuci.
Umma, ke ma abin da ke muke san ba kya mun adalci. Ha ba Umma. Ya za a yi Umma kina warta kuɗi a hannun samari dan Allah?
A'a. To ai wannan shine cinyewar.
Cinyewa, Umma?
A'a, na ga suna miki wayo ne, Alawiya. Ba sa baki kuɗin nan kuma shi yasa ni in na ga sun zo in ba su miƙa miki duka ba sai in fusge.
Shikenan, ki ci gaba. Za ki ja ma kanki reni, ni ma ki ja min reni a gurin su. Duk kuma wanda ya zo ya ga kin mai haka ba zai ƙara dawowa ba gobe.
A'a, a'a. To yanzu shikenan zan daina. Kin ji? Amma domin ki. Saboda ni abin da yasa nake haka, na ga in kika auri gidan jin daɗi, ni ma daɗin nan zan ji. Shi yasa, kin ji? To shikenan zan dinga tsayawa daga zaure, kin ji? Amma daga sun ɗan ci ko in na ga ba za su baki duka ba zan zo in warce. Kin yadda?
A'a, Umma, ki daina warta. Ai kwara ki dan faɗi wata 'yar magana su baki, amma Umma kina warta ai gobe ba su dawo kuma su baki.
To shikenan. Na yadda. Na yadda.
Kin daina?
Na yadda.
Yawwa Umma ta.
Ni fa wallahi duk sanda na ga Zufa sahibar ƙara kyau kike min.
Dama haka nake. Kawai kai ne dai kake ganin haka.
To ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau. Ka ɓuya.
Ina ta fafutukar neman aiki kuma kawuna ma yana ta ƙoƙarinsa amma abin Allah bai yarda ba.
Wai kai yaushe zaka siyi mota ne?
Mota kuma? To, wai ma in na sai mota yanzu me zan yi da mota? To wai ma ina na ga kuɗin sayan mota yanzu, Alawiya?
To ni fa gaskiya kakka ga na daina kula ka. Gaskiya ni babata ta hana ni kula wanda ba shi da mota. Ta ce mu in dai kawai mutum ba shi da mota to kar in kula shi. To kai kuma na ga baka da mota kuma ni ina son ka. Sai yasa na ce maka ka siyi mota. Idan ba za ka siyi mota ba kakka ga na daina kula ka lokaci ɗaya ka tunanin na maka wulaƙanci kawai dan baka da mota ne. Yawwa.
To shikenan. Insha Allah zan yi ƙoƙarin saya.
Yaushe?
Duk sanda Allah ya.
Ina alƙawarin ma da muka yi da kai?
Na
Kuɗin da kace za ka kawo.
Oh. Ɗaya rufe idon ki mana tattara. Gashi, amma 1,500 ne. Ki haƙuri in na sake dawowa sai in turo miki da cikon.
Wallahi bai an ji kunya. In tambaye ka 2,000 kamar na tambaye ka miliyan 2 ka kawo min 1,500 kana gaya min wai za ka ciko min 500, kai dai wallahi ka ji kunya ɗarin ma kawo. Me za ka yi? Idan ka ciko min sauran kuɗin sai ka zo ka kira.
1,500 a wannan lokacin? Ba ta san ma jihadin da na yi na bayar ba? To wallahi baran ma cika 500.
Umma, ki ga fa 1,500 ya bani.
Da 600 ko da 500?
To ɗarin ƙwata ne ai baba ne.
To sauran cikon fa?
Wai sai ya dawo zai bani, ni kuma sai sa kawai da na karɓa na ce mai in ya je ciko min sauran ciko na kawai sai ya kira ni sai ya shi.
Eh gaskiya mana kina da gaskiya kin mun daidai. Ji mun fa. Dan cikon ma ba zai cika ba sai wani 1,600. Ba komai.
Sai sa
Matsiyaci babba ma kuwa kin ga illar talakan da nake faɗa kenan.
ya mana.
Illar su kenan.
Wallahi abin na damuna, halayen Alawiya ya canza gaba ɗaya daga wanda na santa zuwa wani. Wai kuɗi fa na ɗauka na bata don ban ciko mata sauran ba. Na je ta ki fitowa. Shi ne na yanke shawarar in zo in same ki don na san ki kaɗai ce za ki iya mata magana da za ta ji.
Shikenan, kar ka damu. Insha Allahu zan je gidansu yanzu haka ma zan tafi. Zan mata magana sosai.
Ga kuɗin mashin.
Dan kawai zan je gidansu shine zaka bani kuɗin mota? A'a wallahi, ai na karɓa ban maka adalci ba.
Karɓa mana. Ni na baki ai ba ke kika tambaye ni ba.
Wai ƙawata, me ke faruwa ne tsakaninki da Aliyu?
Wani abu ne ce miki ya faru tsakanina da shi?
Ba abin da ya ce min.
Kawai dangane da yadda na ga halayyarki sun canja, duk wasu abubuwan sun canja.
Wani dai abu zaki ce je gaya miki. To amma ni ai bana ganin wani abu ya faru ko? Kin san rayuwa dama haka take. Idan kiɗa ya canja, rawa ma canjawa take. To ai shi ma ya kamata ya canja, ba zu kamata yi ya je gaya miki wani abu game da ni ba.
Ƙawata kenan. To ni dai shawaran da zan baki, ya kamata ki dan dinga rarraga masa wasu abubuwan. Kin ga fa mazan nan suna ƙoƙari a kanmu. Su ne su ciyar da mu, su tufatar da mu, amma duk da haka ke ba kya gani? Kike mai abin da kika ga dama, gaskiya wannan ba yi ba ne.
Ya dai canja, idan ya canja zan canja, matuƙar bai canja ba ke ma kin san ba zan taɓa canjawa ba. Fita da fitin shi can gurin, in ya ƙara zuwa ya same ki, kar ki gaya mai komai, ki ce mai kawai kwana biyu ke ma ba kya. Ina abin da kika ce za ki kawo?
La, ai wallahi na manta.
Ki wallahi kin fiye matsala. Yanzu yaushe kike tunani zan je in samu kuɗin abin nan in siya, amma a ce har yau ma baki kawo min ba?
Ƙawata kenan, ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda zan kawo miki har gida.
Allah ya sauke miki.
Kin ga tashi ki raka ni.
Uwale. Dan Allah ki bani lokacin ki mai wata magana ta fahimta.
Ina jin ka ai. Da kai kullum bakin ka yoyo yake, kai ba ɗan gambara ba.
Gaskiya ne, ba ɗan gambara ba ne. Ina son mai magana ne da ke akan yarinyar nan. Kin san amana ce a goma, idan Allah ya baka ya mace to ka kula da kiyonta. Kuma ta kawo daidai lokacin da ya kamata mu fara kula da wane ne su waye da waye ƙawayenta, kuma samari da wa da wa ke zuwa wurinta. Sai mun haɗa kai ni da ke don mu taya ta zaɓen na kirki.
Tsakani da Allah idan har bata fita ta yi taɗi ba, a ina za ta sami mai ɗan gwaɓi-gwaɓi, ta ɗan samo mana mai maiƙo. Ya za ka yi ka ce a'a kai a taya ka kiwo a yi maka suwaye.
Uwale, duk ɗan da kika ga an haifa, ranar haihuwarsa rannan ake gina masa arzikinsa. Idan mai arziki ne ko mara arziki. Don haka ba mu ne za mu zaɓa mata mai arziki ba, kuma ko mara gwaɓin ta ta aura. Daga ba sai kiga Allah ya bashi babuwa ba.
Haba malam, yarinya fa Allah ya mata farin jini fa. Gaskiya malam ba zai yiwu ka dishashe mata tauraruwar ta ba fa. Ba zai yiwu ba, gaskiya. Duk wannan wani tsarin da kake yi da wani wa'azin da kake yi ni ba shiga nan ɗina zai yi ba. Gaskiya. Yawwa.
Wala na zo mai magana ta kirki akan ƴan nan tamu, amma kike gaya min waɗannan maganganun saboda ni ba ni da shi?
Kawai yarinya Allah ya ta da farin jini ka zo waye waye in a ni kar ka gaya mu.
Gaskiya ne. Ai da ban san asalin angulu ba, sai ta ce man daga Misira take. Da Allah ya sa ban san mai alewa ɗinya ba, da ban san waye zaki ce man iyayenki ba.
Inuwa, zagi na kake son ka yi? To ai mai alewa ɗin ya gama maka komai tun da ibaka ni. Gani kuma ina juya ka kamar tumatir a hannuna.
Wallahi gashi fa ina ta kwanan bakin ciki.
Yawwa, ehe. Ai mai alewa ɗin ya yayi.
Wallahi ai ya cuce ni da ya bani gari.
Yawwa, sai yanda na yi da kai.
Kai, amma dai kana shan wahala sosai wajen shan maganin nan naka. Kai ta tada yaƙi haka?
Baby, normal ne wannan hayakin. Kuma idan kin duba da kyau za ki ga wannan ai maganin asma ne.
Ni a sani na masu asma ba sa son hayaƙi ko kuma ƙura. To amma wannan zancen naka anya gaskiya ne?
Normal ne baby, gaskiyar magana. Kin fahimta ai. Amma abin da nake so ki gane, normal ne ke ma yanzu zan koya miki shan wannan abin. Kin gane normal ne idan muka ɗan fita chilling cikin abokananmu. Bai kamata normal ne mutane su riƙa, kin gane, raina miki wayo saboda baki san irin wannan ba.
To amma an yi ban da asma.
Ki ɗan sha.
Kai, ba ta za ka yi? Ba ta za ka yi? Duk ka rasa inda za ka yi wannan shaye-shaye naka sai ka zo nan ƙofar gidan?
Tsoho, normal ne. Ba na so ka riƙa ɗaga murya. In ka ce shaye-shaye to ciye-ciye nake yi. Da za ka zo kana min tsawa kamar wani ɗanka.
Wallahi baba ba shaye-shaye.
Wa ko baki ji ba? Kina so kike ki gaya min cewa ban san kayan shaye-shaye ba?
Ka gane, tsoho na ga kana sama kana ƙasa kamar connecting road. Bai kamata a ce tunda normal ne ina son ƴarka zan aure ta kuma Na zo ban ma abin alkhairi ba, saboda haka ga wannan ka rage zafi.
Ko da na nakasa, zuciyata bata nakasa ba. Ka riƙe kai sai maka amfani. Ke, fita daga cikin motar nan mana.
Taɓarɓarewar yara sakacin iyaye ne, ba su kwaɓar ɗiyansu komai zai yi haka daidai
Idan wannan tsohon baya nan zan zo in ɗauke ki normal ne sai mu tafi, kin gane ai.
Ƙarya kake, ba inda zan je ina nan gidan ta Allah ba ta zuwa.
ne. Ƙarshe sai na dama ta bi tubalin rayuwa ne. Wayo rayuwa, wannan duniya, wannan rayuwa, wannan duniya. Ita duniya suna ke biyar ta ‘yan mata. In baka santa ba za ta wuce ta kasa maka gata.
Ke za ce hilaje. Eh? Ke duk irin jan kunnen da nake maki da irin wannan zan ganki a mota?
Tsaya.
Wace irin mahaukaciya ce ke?
To, sarkin tashin hankali. Ko mutum na ganin ka ya ga tashin hankali, wai kai ba za ka shigo gida lafiya ba.
Saboda ina son in yi gyara a gidana? Kin ɗaure ma yarinyar nan gindi yanzu kowane yaye yaye sai ta kawo da mai hankali da mara hankali da mai tunani da mara tunani, duk mahaukacin da ta samu sai ta kawo, har da 'yan shaye-shaye. Ya zo ya bakin mota a ƙofar gidan, hayaƙi bul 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 ko ina a cikin mota. Ya kawo abin shaye-shayen nan zai ba har ya kawo zai sa mata a baki.
Ijan. Lalle ba za ka waye ba Inuwa. Ba za ka taɓa wayewa ba. In har bata shiga mota ba ta ya za a ɗauki kuɗin shi ya bata?
Wane? Wale ke ce kike gaya ma yarki ta fita ta karɓo abin duniya?
Haba Inuwa. To gaskiya ba za ka waye ba. Ba za ka taɓa wayewa ba.
Eh, a banna a daƙiƙina. Wale, a banna a daƙiƙina. Amma ina jin kunyar radda za ku ɗora hannu aka.
A'a.
Ina ji muku kunyar wannan rana.
Babu wannan ranar.
Sai kuma ke kuma kin koma bayan mahaifiyarki ko?
Babu ita.
Saboda ni ga yadda Allah ya yi ni. Duk abin da kika shi
Ke. Kar ki ɗaga hankali kar ki saurare shi kin ji?
kan ta daga. In Allah ya so daga yau na daina faɗa.
Kar ki ɗaga. Kar ka yi. Dama ba wanda isa ka. Kai ra'ayin ka kake da kanka.
Bakin mutane wani sa'in shi ka kwashe albarka. Taɓarɓarewar yara sakacin iyaye ne, ba su kwaɓar ɗiyansu komai zai yi haka daidai ne.
Umma, Umma, Umma kin gani, kin gani Umma. Umma ki gani.
Bismillahi bari in kori shedan.
A'a.
Ayyo Allah daɗi.
Ayyo Allah na. Kai Umma gayan nan yaki.
Allah.
Wallahi. Wai Umma tafiya yi shine ce wai me zai kawo min shine kawai ya taho min da waya.
Kaga ɗan mutunci.
Ai Umma yanzu aka fara. Wallahi yanzu aka fara. Kin san menene Umma?
Na gode.
Yanzu ma yana ƙofar gida bai tafi wai an kwanne sai ban je in ɗauko zai siya.
Dan Allah. Wallahi ya gwada min ni na haife ki.
Wallahi ai yanzu aka fara Umma.
Ah, je ki.
Umma kake buɗe ki tsaya in je in dawo.
Ai ba zan buɗe ba, zan buɗe ba, je ki.
Kake ina so.
Allah na gode maka. Wannan wayar ma sai da ita zan yi ai bata sani ba. Dan na tabbata gobe zai siyo mata wani.
Gurin mazan ma bai kasanta alfahari ba.
Normal ne amma idan kin gane. Ya yi kyau amma kamar ba mai tsada ba ne.
To ai dama ka san an kwanta talakawa ba wani mai kyau ba ne ba. Wanki ɗaya ne da an saka an wanke ta koɗe.
Normal ne amma dai ina ganin wannan idan aka shiga kwawi za a samu ainihin original one ɗin a kwawi ko? Eh? A to gaskiya bai kamata a ce kin saka mai arha ba.
Gaskiya ne.
A'a, sarkar normal ne ya aka yi.
Na'am. Na ce ni ma ankon ne.
A hoki ankon ba? Ke ma kina cikin bikin kenan. A to in dai kina cikin bikin kamata a ce an haɗa da ke an siya miki ai ko sadakar?
Dama ai ni babban nake so.
Normal ne babban zan siya miki ai sadakar.
Na ce wayar fa, ni ma.
Waya, sirkar, ki ce ke ma kina son waya, za ki ɗau selfie. Wannan daidai ne. Amma ki ce ina kuskure mana sirkar. In ba wai kuskure ba, za a in dinga siyo abu guda ɗaya sai in siyo guda biyu, daga na miƙa mata nata sai in miƙa miki naki.
Yawwa, haka nake son ka gane.
Wannan normal ne yayi. Yanzu babu wani matsala, za a je a siyi wayar kuma za a siyo ankon aka shiga kwaro.
To shi ke.
Yawwa, amma na ce za mu ɗan zazzaga gari da ita.
Komai ni ku je. Ai ni cali na yadda da kai.
Ba matsala.
A'a.
Za a sauke glass ne ko za a ɗaga saboda akwai tinta, kin san tsohon nan kar ya yi complain.
A ɗan manta da shi ɗaga kawai.
A ko glass a sauke ba da To zan ɗaga ma.
Ba komai ni ku je.
Ashe rayuwa tarbiyya gurin iyaye ce. Wata gari ka samu ka gama da yin dace. Shaye-shaye ga ya mace haka bai daidai ba.
Ai in faɗa miki, ki nemi arziki a duniya kamar ba za ki mutu ba.
Gurin mazan ma.
Allah Umma.
Allah!
Ai da ni fa Umma duk ban gane abin da kike nufi ba sai yanzu. Tun da na haɗu da gayan nan Umma. Yanzu yanda yake kashe mana kuɗi Umma. Kika fa hidimar da yake mana.
Eh?
Ai wallahi sai sa wannan matsiyatun saurayin yanzu ni ba shi Umma.
A to kuma me za a yi da shi dama?
Wallahi. Ai sai yanzu na gane kuɗi su ne abokanan rayuwa Umma. Idan rayuwa ba kuɗi Umma kawai ma ba rayuwa ma kake ba ne daɗi.
To a to ina za ki haɗa ba ki ga ƙawayenki ba?
Ai yanzu na musu rata Umma, ni da nake da gayan da yake kashe mun kuɗi. Yake min shot Umma. Kiga ke ma fa yanzu kwana biyun ne yanda kika ɗan murmuru.
Sai dai in har mutum ya yi
Ya shopping ɗin nan ke ma Umma na ɗa kike yi fa.
Tun yaushe?
Kuma
Wa alaikum.
Wani sa'in shi ka kwashe
Lafiya. In ji waye?
kin ji wannan matsiyacin ne.
Ai shi ne. Talaka.
Wallahi.
To ya kika gani za ki je ɗin ne?
Wallahi Umma ma ni ya ishe ni fa gaban nake fa da in kore shi Umma ni ya daina zuwa gurin.
Shi ne in bai da mamora da me za a yi da shi?
Sai da shi ana maganar mutanen da suke cire suna tsinewa kuɗi suna ciro shi Umma ana kashe shi, in aka tambaye shi 2,000 ma ko 1,000 Umma sai an yi da ƙyar an kai ruwa rana yake iya bayarwa.
Ai shi ne. Ai shi ne.
Mu ko yanzu mun saba da kashe kuɗi ba.
Ah, dama yaushe talaka ko haƙorinki ba na so ya gani.
Allah.
Allah.
Kai ummata, ai ban san abin da kike nufi ba sai yanzu. Sai yanzu na gane abin da kike nufi.
Ai shi ne.
Bari in je in kore shi Umma.
Je ki don Allah kakki mai dariya kin ji? Ki ɗaura fuskarki. Kai ya ga haƙorinkin nan fa. Banda fara'a.
bai zamo mai shirme ba.
Za a yi da talaka. Zai zo ya ishe ta da su.
Tsoron Allah ka ji ba tsoro na mutum ba. Da na sani ga wanda sha
Na ji wai an ce kana kira.
Wai kuma? Alawiya, bana gane miki kwana biyu gaba ɗaya kin canja halayenki. Wai me yake faruwa ne?
Ba dole in canja ba, ai ka san me kama. Me fa'idar da zaka kai ƙara na wurin babban ƙawata? Me kake nufi haka?
Ƙara kuma? Na ga ai ƙawarki wajen ƙawarki na kai ƙaranki. Ba wani waje ba. Kuma ina ganin a wajenta ne kawai za mu samu maslaha.
Idan kuma wannan hanya bata samu ba,
Sai in nemi wata.
za ka daɗe kana nema. Ina cikon 500 ɗita da kace zaka kawo mu?
500 kuma? Kin manta kenan. Ai 1,600 kika karɓa. Saura 400 kuɗinki.
Ah, har ma lissafi kake yi? Ok, to na ji 400 ne. Ina 400?
Kin san rayuwa yanzu komai a lissafe yake. Yanzu ma dai 300 za ki samu.
300? Wai kai me yake damun ka ne? A haka kake so idan mun yi aure wai kana ɗaukan kuɗi na tambaya a gutsi gutsi kana bani? He.
Ai baran tabbata haka ba.
Wallahi Allah tsino tsiya in ji arziki. 300. 300. Ha. Wallahi an dai ji kunya wallahi tallahi.
Amma dai kin san baran tabbata haka ba. Tunda ina da babban madogara karatu. Ko?
Kaga dan Allah malam dakata. Ba na son ka cika ni surutu. Ni tafiya zan yi in baka.
Babu girbi sai dai in har mutum ya yi shuka.
Bakin mutane wani sa'in shi ka kwashe albarka.
Me kike yi yau Juma'a kin ɗauko ƙaton Allah ta'ala kuka zauna a mota? Ashe ban hana ki ba?
Normal ne ai bai.
Yaro, kai wani irin fitsararre ne?
To sallar juma'an nan tsoho normal ne, kai zan ma ba fa, kai zan ma ba fa, ko duk gari an sani cewa yarinyar nan auren ta zan yi fa.
Kai Inuwa, me haka? Wannan yaron ɗan ba na so, ba na so, ba na so.
Wal, wale wai me yasa kike min haka ne? Duk gari kowa na tafiya masallaci a ce wannan yaron ya zo samun ya a mota, kuma ke ce kan magana.
Wani irin ya sa ta a mota? Wani irin ya sa dan baka da ita? Wani irin ya sa ta a mota?
Abin da zaki gaya min kenan?
Eh, an gaya maka.
Kai, ɗauki motar ka ba wurin, zo ki wuce.
Kai, ka yi haƙuri, ka ji?
Za ki wuce ko ba ki wuce ba?
Normal ne, ba wani abu, ai duk akan neman aure ne tsohuwa.
Ki wuce mana inda muke magana kina cewa.
Ka yi haƙuri. Ka shigo cikin gida ka ci abinci.
Maganin asma na yana mota tsohuwa.
Ka ɗauke motar ka kuma ka bar gurin nan, kada in ƙara ganin ka.
Bari ku shiga, bari in ɗauko maganin.
Ga wanda shawara ya bar
Kai haƙuri, ka san halin baban nawa ne gabaki ɗaya, shi ba shi da daɗin kai. Kullum jiya a yau shi ba zai iya sake halin shi ba.
Ni ka yi haƙuri da Allah. Shi kamar mara lafiya haka yake.
Normal ne, normal ne, babu wani matsala. Normal ne, banda abin tsohon nan bai san juma'a baƙo ba lallai sai ya je masallaci ba, amma ya ɗaga hankalin shi in tafi masallaci sai ka ce shi nake masallar. Normal ne fa sallar nan, ko ba haka ba ne ba tsohuwa?
Shi ne da shi kawai. Ni dai damuwa ta bikin nan za a yi babban shagali, za ka kama mana hotel.
Ƙato kai, ai ƙatoton hoton za ka kama.
Ya akwati nake son kawo manya-manya masu shida.
Ina kawai kike so, normal ne.
Ke wani akwati, ni ya kama miliyan 1 ma ya isa.
Haba tsohuwa, me zaki da miliyan 1? Ai gwanda a baki kamar miliyan 3 ko 4, normal ne ai.
Wa.
Wale, wale me nake gani haka?
Inuwa, kana da matsala na rantse da Allah.
Kai, ba kai yanzu mun ne muka haɗu a ƙofar gida na ce ka wuce ba masallaci za a tafi sallar juma'a? Shi ne ke kika jawo shi aka shigo da shi cikin gida?
Haba Inuwa, mitin muke dan Allah, ka zo kana ta mana hayaniya.
Normal ne, normal ne.
Mitin muke yi.
Normal ne, kin gane tsohuwa, ki ce ma tsoho normal ne, ka zo ka zauna mu ci abinci.
Normal ɗin uwa ka abincin ma ba aka ci wani kwano abincin.
Amma tsoho ban ji daɗin abin da kai ba, amma normal ne.
A kaɓe ɗin, ya abin da za ka yi. Yaron banza yaron wofi mara kunya har tsakar gida. Wallahi ki fita ido na in rufe ina gaya maki. Har maki.
Ishe ni fa, ya ishe ni irin wani abu kaga.
Ku je ku kawo fitsararren yaro irin wannan har cikin gida.
Wani irin fitsararre?
Saboda wata buƙata ta ku?
Wani irin fitsararre? Yanzu duba wani kawai dan mutane.
Kai, tashi ka bar gidan nan.
Normal ne tsoho, ka kwantar da hankalinka ka ci arziki ka bar shi a inda yake.
Arziki irin naka ba na so.
Yanzu ka ga inda zan biye ta zuciya sai in kawo 'yan sanda su je su kulle ka. To amma da na duba na ga kai sirikina ne.
Ni? Ni nemi dai wani sirikin da hannuna ba zan baka ƴata ba.
Inuwa, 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 Inuwa.
Wallahi dai wani uban ya daura mata aure da hannuna dai ba zan bayar ba.
Ka yi haƙuri, kaji?
Duk abin da zaki ki.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kar ka tafi fa. Inuwa, ka mai da hankalinka.
Bakin mutane wani sa'in shi ka kwashe
Dan Allah.
Normal ne, ai akan neman ki ne.
albarka.
Amma ki sani ba zan ba shi ko sisi ba ma.
To ai ni ba damuwa ta ba ne ba ma in baka bashi ba, ai bai ka san ba zai dame ni ba.
Tsohuwa, rabu da tsohon nan kawai ki zo mu ƙarasa mitin ɗinmu.
Ai shi ne, rabu da shi, ga na fito ai, yaushe nan biye mai tsayar mai na je na yi ai.
Za mu ƙarasa abin maganan mu kawai.
Eh,
Ni daman abincin ya isha. Yanzu ya ake ciki?
ni dai miliyan 3 nan dai, tunda kai ka faɗa da bakinka.
Amarya ke kuma me kike so?
Ni so nake a kamo manya-manyan akwatuna don ƙawaye na su zo su gani su tabbatar cewa ni na musu rata ba su bace ba, saboda ni na san ina da kai ai ba zan ji kunya ba.
A miliyan 3 nan ma dai.
Duk son su siya.
Normal ne, amma tsohon nan fa tsohuwa ba za a ba shi ko sisi ba, ko wajen ɗaurin auren ba zai je ba. Ina tunanin za mu kai masallaci a ɗaura a can kawai.
San za a kama mana hotel. Ko? Za a ɗibo mawaƙa su DJ baka fushi ne duk za su zo gurin nan.
Zan kama hotel, za a yi rawa iri-iri. Normal ne, amma kin iya shoki tsohuwa.
Sosai ma.
Za ki yi shoki.
Yawwa.
Mama fa za ta yi shoki.
Wayo rayuwa wannan duniya.
Ka ce sunanka Alugo?
Haka ne baba.
To alhamdulillah. Dan wajen wane ne kai a anguwan nan?
Wajen Malam Lawan.
Nan bayan anguwanmu nan?
Haka ne baba.
Ko kai dan wajen malam mahauci ne?
Haka ne baba.
Ikon Allah. To yayi. Abin da yasa na ce Alawiya ta turo man kai. Ganin ina yawan ganin ka nan bayan almuru. Na ce to ta turo min kai idan har da gaske kake. To ka turo min manyanka, ka ji ko? In yi so mu tattauna abin da ya kamata. Da wannan wani abu ne na ai dai kana santa.
Ina son ta baba sosai ma.
To insha Allahu ba wata matsala. Kuma bare yaro na gida na san mahaifinka, mahaifinka ya sani. Tashi ka je kawai.
To shikenan.
Allah ya ma albarka.
Na gode baba.
Allah ya maka.
Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Na gode baba.
Amin.
Yawa baba. Na gode baba.
Yawwa.
Sai an jima.
To insha Allah.
Kin ga ƙawata, tsaya. Ba kuka ya kamata ki tsaya kina ba. Abin da ya faru kawai ki haƙuri ki bar ma Allah. Bai kamata ki tsaya ki ta ci gaba da kuka tun da zina baki haƙuri kin ki haƙura. Ki haƙuri ki bar ma Allah komai a hannun shi. Kawai ki fatan Ubangiji Allah ya baki wanda ya fi shi. Amma ba ki tsaya ki ta kuka ba. Tun a ɗaki ina ta rarrashin ki. Ki haƙuri man ki rabu da shi haka.
Ba wai ƙaddarar ce ban yarda da ita ba. Yaudara fa, yaudara ta fa yayi. Me na masa? Me na tare masa? Da ce tun farko ya san ba zai aure ni ba, ai da ya gaya min na auri wani.
Halin mazan kenan. Ta ya za a iya gaya miki? Ashe ma in ya gaya miki ba shi da niyyar yaudarar ki. Da ya faɗa miki ai da baki tsaya kina kuka akan shi ba ko? Ki haƙuri.
Ni babban damuwa na, abin da ya fi ƙona min rai idan na tuno yake ɓata min rai, yanda wasu daga cikin ƙawayenmu suke mana dariya.
Ki ɗauka komai lokaci ne yake kawo shi, amma lokacin zai wuce. Ki haƙuri ki bar ma Allah ki ji.
Kenan ƙawata, na gode, Allah ya bar mu.
Yanzu dai ba za ki raka ni kina kuka ba ko?
Masha Allah.
Lafiya na gajiya.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Sannu dai.
Yawwa.
Yawa.
Malam Inuwa. Na'am.
Mu surukanku ne. Ɗanmu ne shi ne wanda ake kira Aliyu. To, ka san shi haɗa zumunci sun haɗu da 'yar wajenka.